To sannan kuma annabi ya yi umarni mu tsare dukiyarmu, kenan kada ka bari a cuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai ka yi cuta, kuma annabi ya hana ka bari a cuce ka. Kaga kenan gefe biyun duka manzon Allah ya ɗauki matakai a kansu. Babu wani sashi na rayuwarmu da manzon Allah bai yi magana a kai ba, babu shi. Manzon Allah ya hana mu mu cuta, kuma ya hana mu bari a cuce mu. Akwai hadisin Abu Huraira, ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ne ya zo ga manzon Allah, faqala sai ya ce, ya Rasulallah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali, kana gani mutum ne ya taho yana son ya ƙwace min dukiya, me ya kamata yi? Kala sai manzon Allah ya ce, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi dukiya. Kaga manzon Allah ya ce mar, wani mutum yana tambaya, wani ya taho yana son ya ƙwace dukiya na, sai manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiya. Kala sai ya ce, ah, ara'aita in qatalani, to ya rasulullahi in ya kai fada da ni fa? Kaga yana ga kamar manzon Allah bai fahimci abin ba ne. To ya rasulullahi yana iya zuwa da babban makami zai yi fada da ni, me ka gani? Sai manzon Allah ya ce qatilhu, kai fada da shi. Kaga manzon Allah bai ce ɗauki dukiyarka bashi ba har yanzu. Mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, manzon Allah ya ce kar ka bashi. Sai ce to idan ya yaƙe ni fa, tunda ya taho da makami ai zaka ɗauka an samu larura ko? Sai manzon Allah ya ce ka yaƙe shi, ai mutum ne. Kala sai ya ce ara aita in qatalani, to ya rasulullahi in ya kashe ni fa, dan yana iya zuwa da makamin da ba ni da irinsa. In ya kashe ni fa, sai manzon Allah ya ce fa anta shahidun, kai shahada. Kala sai ya ce ara aita in qataltuhu, inni na kashe shi fa ya rasulullah. Kala sai ya ce huwa fin nari, makomarsa wuta ne. Saboda ya taho da nufin ya taɓa dukiyar musulmi. Dama alkawarin Allah kenan, duk mutumin da ya taɓa dukiyar musulmi babu daɗin rai, Allah ya yi alkawari sai ya ƙona shi a wuta. Saboda haka sai manzo Allah ya ce idan an kashe shi makomarsa wuta ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu dalil ala anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin kana alqasidu muhdara dami fi haqqihi. Duk mutumin da ya taho da nufin ya karɓi dukiyarka, al-Imam Muslim ya ce jininsa halal ne a zubar. Saboda haka dan ka tsaya ka yi faɗa da shi, idan ma ka kashe shi babu kafara babu diya a kanka. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisi na 225. A nan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana rangwame, bai mana sassauci akan mu ɗauki dukiyarmu mu ba mu ɓarawo ba. Manzon Allah bai yi wannan sassaucin ba. Tambaya fa aka yi wa manzon Allah ƙarara, ya Rasulallah, mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiya na, manzon Allah ya ce kar ka bashi, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi wannan dukiyar, iyakan tunaninsa ya kashe ka. Manzon Allah ya ce kayi babban sa'a. Wanda aka kashe shi a wannan hanya sa'a yayi, ya yi mutuwar shahada. Me yasa annabi bai ce idan ɓarawo ya taho yana son ya karɓi dukiyar mu ɗauka mu bashi saboda larura ba? Annabi ya fi mu sanin yin haka buɗe babban ƙofan bala'i, buɗe babban ƙofar bala'i. Saboda muddin za ka ɗauki dukiyarka ka ba mu ɓarawo, saboda ya taho da makami yana ganin kai kana tsoron mutuwa, sai ka ɗauki dukiyar ka bashi. Idan ya samu wannan dukiya, ya tabbatar a duniya ba sana'a mai kaiwa irin wannan. Saboda ka kar ka yi tsammanin akwai ranar tubar shi, babu ranar da zai tuba. Sai manzon Allah ya ce kar ka bashi dukiyan. Kaga annabi bai yadda ka ba da dukiyar ba, sai manzon Allah ya zaba ma kai musulmi mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce ka yarda ka mutu ya fi ka ɗauki dukiyar ka bashi. Kun ga annabi ya toshe mana duk wata kafa na sharri da za ta samu rayuwarmu. Shi mutumin da ya taho gare ka, akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja ala ummati yadribu barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'miniha wala yafi li dhi ahdin ahdahu. Idan aka samu musulmi ya ɗauki makami, ba ruwansa da musulmi, babu ruwansa da kafiri ko mutumin banza, yana kashe kowa.
In ji manzon Allah. Baya bambanta mumini da kafiri, wala ya fi lidhi ahdin ahdahu, hatta kafirin amana bai bar shi ba. Musulmi ne ya zare makami yana kisan kowa, sai manzon Allah ya ce falaisa minni wa lastu min, ba ruwansa da ni, babu ruwana da shi. Idan manzon Allah ya ce babu ruwansa da kai, ina mamaki yadda za a yi a samu alaƙa a tsakaninku a ranar tashin kiyama. Duk sallar ka ta banza ce. Duk mutumin da annabi zai ce ba ni ba ka, to babu shakka mutum ya taɓe. Allah ka tsare mu. Shi ma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 1848. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, manzon Allah ya ce sibabul muslimi akhahu fusuqun, musulmi ya zagi dan uwansa musulmi fasikanci, wa qitaluhu kufur, musulmi ya yaki dan uwa musulmi kafirci. Ashe kaga ɗaukar makami kai faɗa da musulmi matakinsa matakin kafirci. Sai manzon Allah ya ce wa hurmatu malihi, hurumin dukiyar musulmi ka hurmati damihi, kamar hurumin jinin musulmi ne. Da dukiyar musulmi da jinin musulmi matsayinsu guda ne. Idan za ka iya ƙwace dukiyar musulmi, to da zubar da jininsa da wannan ƙwace dukiyar matsayinsu guda ne a wajen Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3947. Saboda haka idan aka ce wani ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, ya kamata ka sani shi wannan da ya taho da nufin ƙwace dukiyarka, ko da yana furta kalmar shahada, manzon Allah ya ce ba ruwansa da shi. Annabi ya ce babu ruwansa da shi, kuma makomarsa wuta ne. Kai kuma fa, akwai hadisin Abdullahi bin Amr yuhaddisu anin nabi, ya ba da labarin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce man urida maluhu bi ghairi haqqin, wanda aka zo da nufin a ƙwace dukiyarsa babu haƙƙi, faqatala, sai ya tsaya yayyaki, faqutila, sai aka kashe shi, fa huwa shahidun, yayi mutuwar shahada. Ashe ka tsare dukiyarka wajibi ne bisa umarnin manzon Allah. Kamar yadda aka haramta mutum ya taɓa dukiyarka babu haƙƙi, kai ma kuma an hana ka ɗauki dukiyar ka ba ma ɓarawo. Wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4771 da kuma Sahihu Tirmizi hadisi na 1420. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Bukhari, babu man qatala duna malihi. Ina hukuncin mutumin da zai tsaya ya yi fada saboda ya kare dukiyarsa, hadisi na 2480. Sahihu Muslim, babu anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin, hadisi na 140. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaid. Can mun karanta hadisin Abu Huraira, sannan yanzu ga hadisin Abdullah bin Amr. Idan ka tsare dukiyarka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaid, manzon Allah ya ce man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Idan an kashe ka saboda addininka, idan dai faɗa ya zama an yi shi saboda addininka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka zo da nufin a kashe shi, kaga an nemi zubar da jininsa kuma aka yi nasara, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsa, fa huwa shahidun, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi saboda kare matarsa, in ji manzon Allah. Mutum ya taho da nufin zai yi fitsara da matarka, sai ka tsaya ka ce bai isa ba har ka rasa ranka, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Ka tsare matarka, ka tsare dukiyarka, ka tsare jininka, idan ka rasa ranka a wannan hanyar, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1421. To amma abin takaici, sai aka wayi gari musulmi baya ƙaunar mutuwar shahada, kuma mutuwar shahada ita ce mafi alkhairi gare shi. Sai ka ji ana ciniki da barayi, an ɗauki miliyan 100 an ba ɓarawo, wanda cikin sauƙi ga hanyar da za ka shiga aljanna baka ƙauna, baka so. Mafi sauƙi ka yadda a kashe ka, ka tafi aljanna, baka so. Kuma abin takaici, wannan kuɗin da ka bayar kana iya sayan makamin da ya fi nashi.
Kana iya sayan makami kuma ko da bai kai nashi ba, kana tare da Allah, shi kuma bai tare da Allah. To amma tunaninmu shine rayuwar duniya, ba mu ƙaunar mutuwar shahada. Alhali sahabban Annabi Muhammad wallahi neman mutuwar shahada suke tsawon rayuwarsu. Inda mutum zai ɗauki dukiyar ya bayar don ya yi mutuwar shahada a zamanin Annabi Muhammad, wallahi za su ba da dukiya. Idan mutum ya yi mutuwar shahada, gani ake wannan ya yi babban rabo. Yanzu shahada ta zo maka ga ta nan kyauta, sai aka waye gari musulmi bai son ta. Allah ka tsare mu. Idan ma cuta ce kake tsoro za a wahal da kai, ai Annabi Muhammad ya ce duk abin da ya cutar da musulmi kafara ne. Kaga baka da asara a rayuwarka a matsayin musulmi. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin. Duk abin da ya samu musulmi, manzon Allah ya ce gajiya ce, hatta gajiya, ka duba gatar musulmi a wajen Allah, ka ji ka gaji, sai Allah ya ce ku rubuta mai lada in dai musulmi ne. Gajiya in ta samu musulmi lada ne, kafara ce, sai a gafarta ma zunubi. Wala wasabin, idan rashin lafiya ya same ka, zazzaɓi ya same ka, ciwon kai ya same ka, duk wata mura da kake yi a duniya wallahi riba kake ci a kanta. Mura idan kayi ana goge ma zunubi a wajen Allah. Sai manzon Allah ya ce hatta shaukatu yushakuha, har dai idan aka samu kaya ta soki musulmi, illa kafara Allahu biha min khatayahu. Allah yana goge laifukan musulmi. Idan ranka ya ɓaci, idan an cuce ka, ka ji ranka ya ɓaci kayi fushi, shi ma kansa kafara ce na zunubi, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka baka da asara. Duk abin da aka yi na dukanka, na marinka, na cutar da kai, ana kankare ma zunubi ne. In an kashe ka kuma ka shiga aljanna. Ashe baka da asara. Amma ba mu ƙaunar wannan saboda muna son rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta hadisai masu ɗimbin yawa, duk wahalar da za ta same mu rahama ce ta Allah gare mu. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Muawiya. Hadisin Muawiya Annabi ya ce ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadi, babu abin da zai samu musulmi a jikinsa yu'zihi, ya cutar da shi, illa kaffara anhu min sayyi'ati, face sai Allah ya goge mar wasu laifukansa a dalilin haka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3412. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Manzon Allah ya ce idza ishtakal mu'minu akhlasahu dhalika min adh-dhunubi kama yukhallisu al-kiru khabath al-hadidi. Idan mumini ya koka wata damuwa, a dalilin haka Allah yana goge shi daga laifuka, kamar yadda wutar makera take raba ƙarfe da dattinsa, haka nan Allah yake raba ka da laifuka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3417. Idan muna son mu zauna a duniya ne, akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratul Nisa aya ta 78, aina ma takunu yudrikkumul maut. Duk inda kuke, inji Allah, sai mutuwa ta same ku. Idan baka son mutuwa a daji, zaka mutu a gida. Mutuwar dai sai ta zo ko. Sannan idan ka dubi Suratul Jumu'a aya ta 8, Allah Maɗaukaki ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ka gaya musu mutuwar da kuke gudun ta ɗin nan, fa innahu mulaqikum, wallahi sai ta same ku. Duk inda kake gudun mutuwa sai ta same ka. A Suratul Ahzab aya ta 16, Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti aw al qatl. Ka gaya musu gudu da kuke yi game da kisa ko mutuwa ba zai amfane ku ba. Idan kun guji mutuwa ko kun guji kisa, lan yanfa'akum, Allah madaukake ce wannan gudun da kuke ba za ta amfane ku ba. Lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Me Allah ya ce a gaba? Wa izan la tumatta'una illa qalila. In ma kun guji mutuwar ko kisa, to abin da zai, idan ma ka samu tsira, Allah ya ce daɗin da Allah zai baka kaɗan ne, mutuwar da za ta zo. Ga wata mutuwa mai tsada Ta zo maka cikin sauƙi ka ƙita, da ka dawo sai mutuwar da labudda sai ta same ka ta zo ta same ka. Akwai wani hadisin Ubadatu bin Samit yana cewa ausana Rasulullah bi sab'i khilal, manzon Allah ya mana wasiya da abubuwa guda bakwai. Annabi ya yi masahabbai wasici da abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, la tushriku billahi shay'an wa in qutti'tum aw hurriktum aw sullitum. Kar ku yadda ku yi shirka da Allah, ko da za a daddatsa ku, ko da za a babbaka ku, ko da za a rataye ku, in ji manzon Allah. Kada ka yi shirka, ko da za a daddatsa ka, ko da za a babbaka ka, kuma ko da za a rataye ka. Manzon Allah ya ce na biyu, wala tatruku salata muta'ammidin, kar ku yadda ku bar yin sallah da gangan har lokaci ta fita. Faman tarakaha muta'ammidan faqad kharaja min al-milla. Idan mutum zai bar sallah da gangan to yana fita daga tafarkin manzon Allah. Yace wala tarkanu wala tarkabul ma'siya, ku daina aikata laifi, fa innaha sakhatullah, saboda fushin Allah ne. Wala taqrabul khamra, kar ku kusanci giya, fa innahu ra'sul khataya kullaha, saboda giya ita ce uwar dukkan zunubi. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce wala tafirru min al-maut aw al-qatl, kar ku yadda ku guji mutuwa ko ku guji kisa, wa in kuntum fi. Manzon Allah yana masahabai wannan wasiya. Wala ta'si walidayka, kar ka saba ma iyayenka, wa in amaraka an takhruja min ad-dunya kulliha. Idan iyayenka za su ce duniyar ce ba ma son ka rayu da ita, manzon Allah ya ce to rabuwa da duniyar ya fi saba ma iyaye. Wala taba asaka an ahlika wa ansifhum min nafsika. Manzon Allah ke wasicin mutum ya kyautata zamansa wato da iyalinsa. Hadisin isnadinsa yana da rauni, yana da'ifu targhib, amma hadisin ya zo muktasaran ta riwayar Abu Darda'i wanda yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3275. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasici kamar yadda ya taho cikin hadisin Ubadatu bin Samit, yana masahabbai wasici. Waɗannan wasiyoyi na Annabi Muhammad su ne suka inganta rayuwar sahabban manzon Allah. In ka dubi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, zaka ga cewar duk abin da musulmi yake nema na tsira bayaninsu ya taho a ciki. Allah ka samu iya riko da su. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslim akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi bai cutan musulmi ko musulmi bai mika dan uwansa musulmi. Wato abin nufi a nan, kamar bala'i da ya same mu sai ya zamanto ka ɗauki dukiya mai yawa ka ba ma barayi don ka tsira, ka kuɓutar da rai ɗaya, amma ka hallaka rayuka guda nawa. Saboda wannan dukiyar da ka bayar da ita za a sai makami a sake kai hari ga wasu ‘yan uwa musulmi. To ina hadisin manzon Allah, annabi ke cewa shi musulmi yana so ma ɗan uwa musulmi abin da yake so ma ransa. Me zai sa ka yi abin da zai iya zama cutarwa ga ɗan uwa musulmi? Manzon Allah yana cewa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Hadisin muttafaqun alayh.